Shugaban ƙasar Nijar Janaral Abdurrahman Tchiani ya yi ƙoƙari ya kuma yi hoɓɓasa tare da rage waɗansu manya-manyan abubuwa a cikin ƙasar Nijar ɗin, musamman ɓangaren lafiya da kuma ɓangaren abubuwa irin na transport a cikin ƙasar Nijar ɗin ya rage kaso 50-50. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan da jin irin hoɓɓasa ɗin da mai girma shugaban ƙasar Nijar Janaral Abdurrahman Tchiani a cikin ƙasar Nijar ɗin, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. General Abdulrahman Tchiani ya yi hoɓɓasa kuma ya ba da gudunmawa ƙwarai da gaske ga al'ummar ƙasar Nijar ta ɓangaren harkar lafiya, yayin da ya cire dukkanin wani al'amari wanda ya kasance na harkar lafiya. Idan ya kasance kaso 100 ne, ya cire kaso 50 ya bar kaso 50. A ɓangaren al'amura na yau da kullum irin na ruwan sha tare da biyan kuɗin NEPA, daga baki ɗaya ya cire fasantis 50-50 a cikinsu. Wanda wannan lamari ya yi matuƙar yi wa al'ummar ƙasar Nijar ɗin daɗi ta yadda aka hango irin hoɓɓasa ɗin da mai girma a shugaban ƙasar Nijar ɗin General Abdulrahman Tchiani yake yi ga talakawa al'ummar ƙasar Nijar ɗin. Wanda a yanzu haka dai General Abdulrahman Tchiani ya shiga cikin sahun shugabanni waɗanda suke lamba ɗaya masu gwada adalci ga al'ummominsu wanda suke mulka, wanda a yanzu haka ƙasar Nijar ta fita daga hannun 'yan sari, wanda a yanzu haka suke cin gashin kansu. 'Yan Nijar ɗin da bakinsu suke bayyana irin nasarori da suka fuskanta a yanzu haka, kasancewar gwamnatin sojan ƙasar Nijar ɗin ta kai wa'adin shekara ɗaya akan mulki, ba su ga wani abu na ci baya ba. Dukkanin abubuwan da suke gani na ci gaba ne a cikin ƙasar Nijar ɗin, wanda kuma ba su da wani abu da za su yi Allah an bayan godiya. Wanda sun bayyana da cewa hakikanin gaskiya in aka samu jarumi jajirtacce irin Abdulrahman Tchiani ya riƙe wata ƙasa, to lalle ba babu shakka 'yan ƙasar sun daina kuka kuma sun daina damuwa. Wannan dai ana cewa lalle babu shakka 'yan ƙasar Nijar sun yi gamdakatar, musamman ɓangaren su Malam Hassan 'yan social media irin na ƙasar Nijar ɗin, kuma waɗanda suke yaban gwamnatin Abdulrahman Tchiani suna ci gaba da yabanta a dangane da irin hoɓɓasa ɗin da yake, musamman a daidai wannan lokaci da ya rage dukkanin waɗansu kayayyaki da suke a cikin ƙasar Nijar ɗin tare da abubuwa irin na lafiya, wanda ya ba da gudunmuwarsa a ta nan ɓangaren, haƙiƙa yana shan yabo. Wanda kuma ɓangaren su mai dalili masu ƙalubalantar gwamnatin sojan ta ƙasar Nijar su ma suke shan caccaka a wajen al'umma, wanda yana cewa ba alkhairi ba ce gwamnatin ƙasar Nijar ɗin ga 'yan ƙasar Nijar ɗin, kuma a jira ɗan wani lokaci za a tabbatar da hakan. Wanda sai dai kuma har yanzu ba a garshin alkhairin gwamnatin ba, alkhairin ɗinta ake ta gani, shi yasa ake ƙaryata mai dalili. Masu mu ne yau da kullum, duka duka wannan kenan. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. AMD TV Hausa, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Hello?